Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon ƴa mace, kashi na 30. Kuna haɗuwa da Zainab? Eh, muna haɗuwa sosai ma. Ko jiya ta zo gidan nan. Murmushi Nur ta yi sannan ta ce, wato kuna zumuncin ku, ni kun ware ni. Da Allah ku zo. Amma ke ma kina zuwa gidansu? Ina zuwa. Mamma ma ta yi tafiya shekaran jiya ta dawo. Allah sarki. Gidan daga Zainab sai Aliyu kenan. Ya yake, kuna haɗuwa ne? Gaskiya bana ganin, sai dai Zainab tana bani labarinsa. Tafiyan da mamma ta yi shi ma ta je nemo wa magani. Baya cin abinci sosai, ya rame, wajen aikinsa ma suna ƙorafi a kansa. An ce sai dai ya ta ajiyar zuciya, gashi mamma ta nemo mishi wata yarinya ya ce baya son ta. Ganin inda Nur ta miƙe da sauri ya sa bita da kallo, ficewa ta yi a ɗakin, don haka Rama ta miƙe ta fito. Salama ta samu Nur tana yi wa inna, sannan ta nufi ƙofar fita. Bayan ta Rama ta bi bayan sun fita ƙofar gida ta ce, ba dai na tayar miki da hankali ba ne ko? A sauri nake, lalle da kitso zani. Amma Nur, idan akwai Aliyu a zuciyarki har yanzu ya kamata ki cire shi kam. Tam, na ji, na gode Rahama, ki koma gida haka. A'a, raka ki zan yi, ko baki son rakiyar ne? Ina so amma ban sanar da zanin gidanku ba. Shi yasa ban son a gan mu a tare. Jim Rahama ta yi sannan ta ce, okay shikenan, ki gaida gida, sai mun zo. Murmushi Nur ta yi sannan suka ɗaga wa juna hannu. Sai misalin ƙarfe 6 Nur ta fito daga gidan lalle da ganin inda yamma ta yi Nur ta nufi gidan Mami kai tsaye, duk da cewa ta so biyawa gidansu Zainab, amma ganin inda yamma ta yi ya sa ta nufi gidan. A fili ta ce, kila ma yanzu ya dawo dan na kashe waya, ko ya kira ba zai samu ba. Lokacin ta nufi gidan ana kiran magariba, sosai anti ta yaba lallen a cikin hirarrakin ta fahimci Abdallah bai dawo ba. Nan take zuciya ta shiga raya mata yanzu yana can ya kai mace gida. Yar ta iya cin yin sallah, bayan ta idar ta ɗauki waya da nufin kiransa don tabbatar da abin da zuciya take raya mata. Sai da rasa uku da ta kira wayar bata ɗaga ba. Wannan ya ƙara kyautata zarginta. A fili ta ce, yana can ya samu mace, ina zai iya ɗaukan wayata. Sannan kanta ta yi da rubuta saƙo ta tura misa, sannan ta ijiye wayar ta nufi ɗakin anti. Ji take kamar ta kira Bashir ya kai ta gida kuma su shiga tare da gina idonta. Sai misalin ƙarfe 9 Abdullahi ya shigo gidan, ɗakin anti ya leƙa. Tun kafin ya shiga ya jiyo gidan Nur ita da anti. A hankali ya salama anti ya gaisar, sannan ya juya zuwa ɗakin mami. Akan sallah ya samu mami, bayan sun gaisa ya zauna shiru. Mami ta ce, Nur ɗin tana ɗakin antin ku? Eh, na ganta mami, ina so ne min magana da ke. Jiya mami ta yi ta bashi hankalinta gaba ɗaya tare cewa, yawa mami, akan Nur ne, ta ki kwantar da hankalinta mu zauna lafiya. Ban san wani irin tunani ne akan ta ba. Abin da na sani kawai shine wannan zargin da take min tun a baya har yanzu tana min shi har a yanzu. Kalli saƙon da ta tura min da mangariban nan. Ina masallaci kawai na ga ya shigo min. Wayar shi ya riƙa wa mami, da haka ta amsa tare bin wayar kallo tana karanta abin da aka rubuta kamar haka: Idan ka dawo hayyacinka kar ka sallame ta, ka bar ta ta taya ka kwana karuwar taka. Kar ma ka ce za ka zo ɗauka na don ba zan bi ka ba. Ni na san bana ganin ka amma Allah na ganin ka, duk abin da kake shi nake roƙo ya kawo min mafita. Kasa cire ido mami ta kan wayar, sai mami ta take yi zuwa can ta ɗago ta ce, ni abin da ban gane ba. Wai me ya kawo irin wannan maganar? Saboda ta kira ni sau uku ne ban ɗauka ba mami, haka take min. Wannan ba shine farko ba. Kai, Rasulullah. Ba shine karon farko da ta fara ma haka ba. Kallon shi mami ta yana cike da nutsuwa da kamala, babu alamar rashin gaskiya tare da shi. Amma da haka sai da mami ta ce, to akan me za yi sa Nur ta yi maka irin wannan saƙon? Tana fada hankalin taka kawai, ai ba za ta maka wannan zargin ba Abdallah. Ai haka take mami, sai dai idan kin manta halinta ne. Ni abin da nake tunanin kishi ne saka irin wannan abubuwan. Kuma ai tana gidan. Kika kira ta ki tambaye ta mana. Ba ta da wani dalili mami, kishinta ne kawai, idan ya motsa sai ta faɗan maganganu da ba su dace ba. Kin ga kan Bilkisu ma har muka zo, amma har gobe ma idan tana jin rigima da ta dinga zancen ta kenan. Kuma daga ƙarshe rigima abin yake kamar yake zamar mana. Tana kawance da ita har yanzu amma kishinta take wallahi mami. Ban gane Nur na so na sai ba na gane Nur na so na ba sai kishinta ya motsa. Duk da cewa mami sauraron sa take amma zuciyarta take nutsuwa da abin da yake faɗa ɗin. Da haka ta kwala Nur kira, bayan ta amsa ta ci gaba da kallon saƙon da Nur ta tura Abdullahi tare da shiga nazari akai. Shigo ne sa ta ɗago kai ta kalli Nur ya zama ta yi da nesa da su, ganin haka mami ta ce, ƙyara so mana. Abdullahi ta wuce ta isa gaban mami ta zauna, sannan mami ta miƙa mata wayar Abdullahi tare da cewa, duba wannan saƙon. Amsawar ta kalli gaban ta ya faɗi dan san bata zaci zai yi nuna ma mami ba. Sanya jikinta yayi sosai haka a hankali ta sunkuya da kanta ƙasa. Ke kika tura mishi wannan saƙon? Ƙasa amsa Nur ta yi a hankali ya tashi, hankalin ta tashi sosai. Nur, da ke nake magana, ki buɗe baki mana ki amsa. Cikin gwalgwal ido ta fara wasa da hannunta ba tare da ta ce komai ba. Mami ta ce, to banda abinki Nur, ke kina nan yaya kika san yana tare da wata? Ko yanzu kina da masu kawo miki labarai ne? Wannan karan hawaye ne suka zubo wa Nur lokacin da ta girgiza kai alamar ada. Haka mami ci gaba da cewar, ikon Allah, to menene haka Nur? Mijinki ne fa, da Allah ki dinga kai zuciyarki nesa. Idan kin kira bai daga ba, ki tausaya masa zato mana, duk abin da ya faru a baya ki manta da shi, ki daina ma tunawa dan Allah. Jiya ce ta kalli Abdallah tare da cewa, kai kuma ka ji tsoron Allah, ka cire mata duk wani zargi a zuciyarta, ka tsaya ga iyalinka. Ba abin da nake mami, kawai kishi ne mata yawa. Kuma dai menene ku kiyaye kawai. Sannan ke kuma Nur ki kiyaye zancen Bilkisu. Ki Ki manta da Bilkisu a rayuwarki, ba na son hulɗar ku. Ko ita tana iya hana ku zaman lafiya. Wai take zuwa gidan ko ke ke zuwa? Abdullahi ya saurin cewa ai shirin na munafunci suke, idan ma tana zuwa ni ba ta taɓa neman izini na ba. Idan Bilkisu na taɓa ganin ta sau ɗaya a gidanmu. Shi ma ta rufe fuskanta kuma da na tambaye ta ce min ce ba ita bace. Salatu Mami ta yi tare da cewa me yasa baka sanar min batun tuntuni? Ita ke shiga tsakaninku, shi yasa na rasa gane kan Nur. Banda abinki ma ba a san ranta fa ta fita ba. Kuma ko a yanzu wallahi da za ta ga fuska ɗakinta za ta dawo. Kar ki yadda in sake jin wata alaka ta shiga tsakaninki da ita. Ko ta kira ki ki ɗauka. Idan ta wanko kafa ta zo gidan ki ce mata ya ce kar ta ƙara zuwa mishi gida. Kai kuma Abdullahi, duk ranar da ka sake ganin Bilkisu gidanku ka ci mata mutunci da zai mantar da ita hanyar gidanku. Haba. Ina dalili? Wa ya san abubuwan da take kitsa mata shi yasa ta kasa nutsuwa. Shi da mamaki ne take satan kallon mami, don haka baya daga cikin halayenta. Murya Abdullah ta jana cewa wallahi mami, duk ranar da Nur ta fara zancen ta to shikenan babu kwanciyar hankali. Idan har zan biye mata sai mu kwana muna faɗa. Shi da mamaki ke kallon shi har ya gama kitsawa mami. Ita kuma ta cigaba da faɗa. Sosai ta nuna ɓacin ranta akan maganar Bilkisu. Ƙarar take cewa Bilkisu ce take son kashe masa aure. Daga ƙarshe dai faɗan duk akan Nur ya ƙare. Da haka take ta kuka har mami ta ce gashi ta ce su tafi. Miƙiya ta nufi ƙofa tare da cewa sai da safe. In kwana lafiya mami ta faɗa. Ɗakin Anti Nur ta nufa domin ta ɗauki hijabinta, tana shiga ta samu Bashir zaune inda hijab ɗinta take, ta wuce ta ɗauka tare da cewa sai da safe. Da mamaki ta ce me ya zafi tafiya da kuka kuma? Kamar mai jira ta fashe da kuka tare da cewa ya Abdullahi ne ya gaya wa mami ƙarya ta mun faɗa da ba taɓa min shi ba sai yau. Ki dalla tafi can. Ƙarya da gaskiya ake cewa kina nufin ba kya laifi ne? Bashir ya faɗa cikin faɗa. Da haka Nur ta share hawaye tare da cewa ai babu abin da na mai. Kawai dan faɗa yake so a min kuma abin ya an min abin hankalin shi ya kwanta. Tana rufe baki ta ji murya Abdullahi ya cewa to mu je to. Mewa ta kalle shi yana tsaya bakin ƙofa nishi cikin aljihu ƙanana kaya da ke jikinsa, ƙofar ta nufa ba tare ta sake cewa komai ba. Maza Abdullahi ta shiga gaba sannan ya bi bayanta. Sai da take da haka kafin ya ƙarasa har ta shiga motar ta zauna. Abdullahi ma zama ya yi fiki motar ba tare da ya kalli inda Nur kike ba. Bayan ya hau titi ya ji muryar Nur cikin kuka tana cewa da kace ina hana ka bacci da maganar Anti Bilkisu. Ɗaki ɗaya muke kwana? Limshe ido Abdullahi ya tare rage gudun da yake sannan ya yi waigo ya kalle ta tare da cewa eh mana. Na so a da a ce ki min wani irin wannan tambaya a gaban mami da kin ji amsan da zan baki. Wani abu mai ɗaci Nur ta haɗe tare da share hawaye sannan ta sake cewa to kishinka da kace ina yi fa. Gefen titi Abdullahi ya gangara ta kallo tare cewa wato turke ni zaki kenan. Kawar da jajayen idanunta sai tana mai turo baki. Yadda Abdullahi ya ga damuwa da tashin hankali ƙara kan fuskan ta sa shi ƙara lumshe ido tare da sa hannun shi yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Matsawa ta tare ture hannunsa. Wannan karon ma lumshe ido Abdullahi tare da cewa shikenan, Allah ya wuce zuciyarki. Na ɗauki laifin ni nake kishin ki ba kice ki kishi na ba, shikenan. To mu je ki sha ice cream ki ji sanyi. Ba na sha. To me kike so, kina son madara? Wannan karon ma kawar da kai Nur ta yi domin ta gane inda ya dosa, don haka ta ƙara ɗaura fuska. Ci gaba da cewa iye ƙanwata, me kike so? Wannan karon ma cikin zumbura baki tare ce mishi na ce ba na so. A cikin zuciyarta kuwa cewa ta yi ni za ka ma wayo? Ka sa mun faɗa yanzu kuma ka mai da ni sarkin kwaɗayi, za ka yaudare ni? Ajiyar zuciya ta ji yayi sannan ya sake juyowa ya ce wai ban so. Na ce na ji na yi laifi, to meye kuma? Ni ba na son fushin nan. Ni ban ma san karambanin da ya kai ni shiga cikin gidan ba. Don wani lokacin bakina ba shi da linzami. Yanzu da yake yi haƙuri zan kiyaye gaba. Kin san mami na da wani abu guda ɗaya, idan ta fahimci mutum ne na cikin damuwa cikin dabara za ka fara faɗa mata damuwarka ba tare da ka sani ba. Yanzu idan aka ce in faɗi farkon yadda aka yi muka fara maganar ban sani ba. Ko da yake ko ba komai ita uwata ce, tana iya juya ɗanta yadda ta so. Kafin cikin tafin hannunta shi ya ɗauko yana nuna wa Nur tare da cewa kalli hannuna. Ɗagowa ce ta kalle tare da kawar da kanta har yanzu cikin fushi take. Na ce miki ki kalla mana. Waiwaya Nur ce ta kalla tare da cewa na gani. Ta kawar da idonta. Ɗaura fuska Dalle sannan ce ki tsayar da idonki a kai. Wani abu zan nuna miki. Ɗagowa ce tana kallon hannun tare da cewa bari in gani ko kina da baiwa irin tawa. Babban yatsan shi ya taɓa da bayan hannunta tare da cewa kin ga wannan babban yatsan yana ɓarin da dama ne ko? Kai Nur ta ɗaga alamar eh, ko ma ya taɓa ƙaramin yatsa tare da cewa wannan kuma yana hagu. Bari ki gani, zan iya dawo da ƙaramin dama babban ya koma hagu. Kina so? Cikin sauri Nur ta ɗaga kai alamar eh tare da ƙorawa hannun nasa ido. Addu'a yayi ya ƙofa a hannun sannan ya dunƙule ya girgiza tare da faɗin gashi. Kallon hannun Nur ta yi cikin kuka kuka dariya ta ce wannan ai bayan hannunka ne. Bayan hannu? Kin taɓa ganin mutum ya yi irin wannan zaman da na yi ya iya juya hannunsa? Cikin dariya Nur ta ce wallahi bayan hannu ne, gashi nan ina kallo. Lalle ma yarinyar nan ba dai ki da wannan baiwar ne amma tafin hannu ne, idan kuma kina so ki ƙara tabbatarwa bari mu je gida na dawo miki da yatsun ƙafarki diddigin ƙafarki ba tare da na taɓa ki ba. Nur ta yi dariya su ta ce, kamar yaya? Bari mu je gida dai zaki gani da kanki. Ina dai kina so? Eh, ina so, amma dai aka ce ba za ka taɓa jikina ba ko? A'a, ba sai na taɓa ba. Jiyar da kai Nur ta yi cikin zuciya take cewa zan ga yadda zaka juya min ya koma baya kai ba Allah ba. Shiru ne ya biyo baya tsawon lokaci suna tafiya. Lokaci bayan lokaci tana jin shi yana sauke ajiyar zuciya. Suna isa gida nufi ɗakin shi, ita ma ta nufi nata. Kai tsaye wanka ta domin tun zaman lallen take jin ta a gajiye. Bayan ta fito shirya ta cikin rigar barci sannan ta haye gado. Lokacin ƙarfe 10 da wani abu a daidai wani lokacin kiran shi ya shigo. Ɗauka ta cikin sanyin murya ta ce, idan kin shirya ki zo ɗaki ki same ni nuna miki. Da Nur ta yi tare cewa, wani ɗakin? Ɗaki na mana. Wannan karon ma shiru Nur ta sake tsawon lokaci sannan ta ce, ba ma falo ba? Na riga na shiga ciki ne, ki zo mana sai ki ce za a kama ki. Na riga na kwanta ne, a bar shi kawai. Yaran murya Abdullahi ya tare cewa, shikenan to, tunda ba kya so ganin nan. Kasa kiran yayin ita ma Nur ta ajiye wayar ta ajiyar tana mai cewa lallai wallahi ba za ni ba. Bata gama mamakin kiran ba ta ji an turo ƙofar, don haka ta yi saurin ƙalle ƙofar. Abdullah ne cikin rigar barcin gefen ta ya zauna tare cewa, matsa mai nuna miki. Duk da bata gane me yake nufi ba, miƙa ce a hankali ta koma bakin gado ta zauna. Kallon ta ya sama da ƙasa tare cewa, me haka? Ki dawo ki kwanta mana. To me kake nema a nan ɗakin? Wurin ki na zo. Ko ba da wannan damar, ba da wannan damar ne. Kawar da kai Nur ce tare cewa, bacci nake ji yanzu. Kallo ya ƙara binta da shi daga inda yake zaune yana hango cinyoyinta domin rigar baccin da ta saka bai gama rufe mata cinya ba. Ga kuma shatan ƙirjinta da ya bayyana ƙarara saboda yadda rigar ke mannewa a jikinta saboda tsabar tsantsi da ke gare ta. Ni da cewa yanayin Nur ɗin ya nuna a takure take domin sai faman jan ƙasar rigar take yi tare da ɗaga ta a ƙirjinta. Ganin irin kallon da Abdullahi yake fata da shi ne san ba ta tsammaci shigowansa ba. Shamatan ta yi, Abdullah kuwa ƙuriya mata tare da mamakin zubin da Allah ya mata. San bai san tana da wannan baiwar ba. Limshi ido yayi bayan tsawon lokaci yana kallon ta tare da cewa a cikin zuciyarta, ashe tana da ƙugu haka? Ni dai a baya na san tana da ƙirji. Wasa wasa samun kamar ta sai an tona. Allah ne ya taimake ni ya nufar da ina son ta da yanzu kayan wani ce. Ban taɓa ganin mace da ta haɗa komai kamar ta ba. Idan sai mayar kan fuskar tare da cigaba da cewar zuciyarsa. Baki ne kawai na tsiwa da kace kule za ta ce cas, da kace kule za ta ce cas. Idan har kaga ta yi shiru to ba a zo mata da sauƙi ba ne. Ina ma a ce ana amma na ma a ce na aure ta da wuri in juya ta yadda raina yake so. Lumshe ido yayi zuwa can, da farko dai ki bani. Daidai wannan lokacin Nur ta gaji da kallon da yake mata tace, dan Allah ka je bayi zan shiga. Rannan idanun shi ɗago tare cewa, riƙe ki na yi, ki tashi ki je ki uzurin ki mana. Kwanciya ya gefen gadon, don haka Nur ta miƙe cikin ƙunƙune tana ƙoƙarin ficewa a ɗakin. Miƙewa Abdullahi da sauri gani inda ya taso ta yi ƙoƙarin sa gudu sai dai ya riga ya riƙe ta. Ƙofar rufe tare da ɗaura ta akan gadon. Kin kwanciya ta yi, da haka suka shiga dambe. Washe gari bayan Abdullahi ya dawo masallaci ya tsaya gaban Nur da ke miƙe sallaya tare da cewa, yanzu kina ganin abin da kika yi ya dace kenan? Ni kike dambe da ni kamar kina yi da sa'anki? Haka za mu zauna kenan sai dai na kalle ki ki kalle ni? Sun yadda kai Nur ta yi tare da turo baki ba tare da ta ce komai ba. Abdullahi ne ya ci gaba da cewa, tunda nake ban taɓa ganin taurin kai irin naki ba. Anya ma kina da hankali kuwa? Ta yaya ina mijinki zaki hana ni haƙƙina? Hawaye Nur ta share tare da kawar da kai. Da haka ya ce, ko tsoron Allah ba kya ji na haƙƙina da kike ɗauka? Gobe za a shiga watan azumi. Ko wanda ba shi da aure ƙoƙari yake yi. Kalandar Nur ta mai ya sa shi yin shiru tare da ficewa a ɗakin a fusace. Zama Nur ce a bakin gado, haka nan take ji a cikin ranta kamar bata kyauta ba. Sai dai duk inda ta zo ta tursa zuciyarta ta kasa barin shi yin abin da ya so, gaba ɗaya gabobin jikinta ciwo yake mata. Saboda yadda ta yi ta ciki-ciki da shi a daren jiya. Duk nacin shi ta ƙi gajiya tare da ɗakin da kin bashin damar yin abin da ya niyya ɗin. Da haka sosai jikinta ke ciwo kuma ko runtsinawa bata yi ba, duk da cewa shi yana yin bacci ya farka ya sake kamo ta, ita ta ƙin yi domin ta san zai iya mamayanta. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ɗauko jakarta ta ɗauki maganin ciwon jiki ta sha ta kwanta. Lafiya kuwa na ganka wani iri? Bashir ke faɗin haka yana ƙoƙarin zama kusa da Abdallah. Gyaran murya Abdallah ya sani ce, zauna mana. Zama Bashir yana sake cewa, gidana shiru ina Nur take? Gidan shiru ina Nur take? Ko yau ba za ka fita ba ne? Zan fita, tana bacci ne. Bacci? Agogo Bashir ya kalla, 8 saura ya gani, don haka ya mai da hankalin shi ga Abdallah tare cewa, ina shirin fita ne daga kiranka. Kai Abdallah ya shafe tare cewa, ƙarar Nur na kawo maka tunda tana jin maganar ka. Numfashi Abdallah ya tare ci gaba da cewa, duk da cewa muna da manya amma bana so su ji wannan maganar, kai ƙanina ne, na zaɓi da na gaya maka matsala ta ne dan na san Nur tana jin maganar ka. Bari in zo maka a mutum, gaba ɗaya matsalar ta fara isa na. Idan na fara gaya maka matsalolinta sai mu kwana a nan ba tare da mun gama ba.
Mu kai ƙarshen ta ba. Duk wani halinta na sani, amma ina yin kamar ban gane ba. Na fara gajiya Bashir, duk komai ya zama min kamar sauƙi akan yadda na fuskanci tana son jefa ni a cikin halaka ne. Dagowa Bashir ya yi da sauri ya kalli Abdullah, shi ko Abdullah ci gaba da cewa yarinyar nan Nur dambe take da ni, idan ka san ba aure ne a inda ka san ba aure ne a tsakanin mu ba. Haka muke zaune da ita a cikin gidan nan, watan azumi za mu shiga ko mara aure ƙoƙari yake, amma ni in da ka san wata jariri yarinya dambe take da ni. Ba wai tafi ƙarfi na ba ne, kawai bana son in sa mata ƙarfin tsiya ne, kuma na san wulaƙanci ne kawai irin nata, ba wai ƙuruciya ba kamar yadda ƙananan yara ke. Yanzu ita ɗin tana da hankali, idan na zuba mata ido ai ta tuhume ni ai. Babu abin da ta iya sai zargin tsiya. Tun da ya fara maganar Bashir ya kasa da kansa, kasa cewa komai domin maganar ta mishi girma sosai, tare da tunanin ta yadda zai yi mu fara wa Nur magana a irin wannan yanayin. Da ƙyar ya daura ya ce sai haƙuri, za ta bari, ƙuruciya ce kawai. Ai har yanzu Nur yarinya ce. Ƙuruciya, kana so ka ce Nur bata san menene aure ba? Ba haka ba ne Abdallah. Miƙe Abdallah ya tare cewar zan turo ta ka mata faɗa sosai. Ka nuna mata ɓacin ranka. Amsa Bashir ya cike da tunanin yadda zai yi domin sam bai san irin wannan maganar da Nur. Kwance ya samu Nur akan gado tana baccin gajiya, da alama tana jin daɗin baccin ta. Hannayen shi yana ɗaya ƙirjin tsawon lokaci yana kallon Nur, sannan ya ƙarasa bakin gado yana ɗan da ki ƙafarta. Zumbur ta miƙe ganin Abdallah ya tsaye, sauran zumbura zabura ta yi ta jira akan gado tare neman ƙofa tana wayoyin Abdallah. Cike da ɓacin rai Abdallah ya ce Bashir na kiran ki a falo. Amsa ta tare taɓa ƙofar, don haka Abdallah ya sake cewa haka zaki fita ko? Ki da ki saka hijabi ko ki canza kaya. Jiwa ta duk da haka a tsorace take, ganin haka Abdallah ya fice cike da ɓacin rai. Ita ko Nur hijabin da ta yi sallah da shi ta ɗauko ta sanya sannan ta fito. Tun daga yanayin ganin yanayin Bashir ɗin ta gane daga bacci take. Don haka ya kalle ta yana mai cike da mamaki. Zama ta nesa da shi tare da cewa ya Bashir ina kwana. Kallo ya ƙare mata sannan ya ce lafiya lau, ya gajiyan dambe. Cikin faɗon gaba Nur ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da fara wasa da hannu. Ki amsa mun, ya gajiyan dambe? Har wannan lokacin Nur bata sake ɗagowa ta kalli Bashir ba. Ji ta ya sake cewa amma baki da hankali ko? Zaki ce baki san me aure ba ne? Haba Nur, wai me yake damun ki ne? Menene matsalar? Kuka Nur ta fara a lokacin, bayan lokaci tana share hawaye, da haka yayi shiru yana kallon ta zuwa ta ce wallahi Allah na fushi da matar da take wa mijinta irin wannan abu. Ina mai baki shawara ki bari, idan kina ganin dan baki son shi ne, Allah ba ruwan shi da wannan. Mijinki ne yana da haƙƙi a kanki, don haka kar in ƙara ji, idan kuma baki jin magana ta ba daga wannan karan na rana, idan ya gaya min sai dai in ce je gaya wasu babba. Kuma zunubi ana nan ana rubuta miki shi, Allah sai ya tambaye ki. Cikin sauri Nur ta fara share hawaye tana ai neman mata yake yaya, haka kawai samun wata cuta. Kasa ƙarasa ta yi ganin yadda Abdallah ya buɗe baki cike da mamaki ganin ta yi shiru. Ina jin ki ƙarasa. Ya Abdallah ai ya san ya Bashir ai ka san yana neman mata ba. Haka na gaya miki na sani? Ni na taɓa ce miki na ga Abdallah yana neman mata? Dagowa ta idan ta jajirta ta kallon Bashir tare da cewa ni na gaya maka kuma ai ka gamsu. Eh na ji ne kawai saboda na san baki a ƙarya, shekara da shekaru na san halinki. Amma shi ma Abdallah baya ƙarya tsawon shekaru. Tazara da shi ba mai yawa ba ne. Na sale shi da bai. Ban taɓa sanin abin da kike faɗa ba ko jin labarin haka a wani waje ba. Da haka cikin ku babu wanda zan zaɓa, dukkan ku nawa ne. Ban ƙaryata ki ba, shi ma kuma bazan ƙaryata shi ba tunda bayan da hujja. Abin da nake so da ke, ki cire komai a zuciyarki, ki zauna da mijinki lafiya. Ko da yake na ji kin ce za a yi sa miki cuta ko? Abin da har ya kai haka ne, abun ya kai haka ne Nur? Ya kai haka? Fatan da kike mishi kenan? Wani irin haushi ne ya turnuƙi Nur domin ta tsana ta ce ga halin Abdallah ta kasa ganewa. Cikin fasha da ta ce to ya Bashir daidai ne ya dinga bin mata a waje? Yanzu ya ga azumi ya zo ya ce zai takura min? Da bai san da haƙƙin ba sai da ya ga watan azumi ya zo? Ba na so kina irin wannan abubuwan Nur. Idan ma yana yin ɗin to hanyar bashi kula zai sa ya daina. Sannan cikin watan nan ki mai addu'a tunda kin ce idon shi a mata yake, sai ki roki Allah ya tsayar da idon shi akan ki ke kaɗai. Ko ba abin da ke so ba kenan? Miƙa Bashir yana mai kallon agogo tare da cewa ki haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Na lura duk matsalar daga wajenki ne, Abdallah na son ki. Kuma yana matuƙar son zama da ke, amma sai faman wahalar da shi kike. Kin hana shi bacci da daddare saboda rashin kunya, da safe ke kin kwanta abinki kina bacci. Kuma dole zai fita fafutukar neman abin da zai ciyar da ke. Yanzu wannan ya dace kenan? Ko abin kari baki iya tashi kin bashi ba fa. Kuma kin san zai fita da safen nan. Wallahi ina haƙuri da ke sosai. Dan da ni ne wallahi zane yarinya zan yi. Kuma yanda baki bar ni bacci ni ma wallahi ba zan bar ki bacci ba. Office ɗin ma da ke zan je. Ina aiki ina kallon ki, ko sau ɗaya ne ba zan bari ki ko gyangyaɗi ba. Mu dawo gida kuma ki dafa min abinci, idan kika wahala idan aka ce wai ma ki ƙara ba za ki sake yi ba. Nur bata ce komai ba, banda turo baki. Bashir ko wayar sa yasa a kunne tare cewa zan wuce. Sauke wayar yayi, ba a jima ba Abdullahi ya fito cikin shirin fita, kallo ɗaya wa Nur ya ɗauka da kai. Bashir ya ce Na ce ka tafi da yarinyar na ofis ɗin mana. Wani irin kala Abdallah ya Bashir tare cewa, saboda me? Saboda ka hana ta bacci kamar yadda ta hana ka mana. Wannan lokacin fuskar Abdallah faɗa faɗa ta yi. Ka faɗa Abdallah ya ɗaga tare cewa, mu je to. Ba tare da ta ɗago idon ta ba da ta ce, yaya Bashir, ka yi haƙuri, bacci nake ji. Ga wanda zaki ba haƙuri ai. Can kasa ta ƙare da murya ta ce, ka yi haƙuri. Ba tare da Abdallah ya kalle ta ba ya fice a falon Bashir ko sai da ya galla mata rara sannan ya fita. Kuma Nur ta zauna jikin sa a sun zuwa tun ta kwanta fara tare rufe ido da niyyar yin bacci. Sai dai ta kasa yin baccin sam, zaman kotun ne da ake kawo mata a idonta tare da jin tausayin Abdallah na ratsa ta. Tashi ta zauna tana tara tunanin irin hujjojin da ta bayar a kotu akan Abdallah. Duk da cewa yana da wani irin ɗabi'u maras kyau na rashin dalili, kuma bai dace a ce ta tsaya da shi a kotu ba. Tana ƙare wata duk da cikin zaman su wannan karon take jin ta mishi laifi. Wata zuciya ta ce ya haƙura ne don dole bai san a sani a gida. Wannan yasa ya kasa ɗaukan mataki. To idan mataki zai ɗauka, wani iri zai ɗauka? Irin wannan tunanin ta yi har tsawon wani lokaci kafin bacci ya ɗauke ta. A daren ranar ya sanar da ita cewa gobe za su je Abuja. Wani irin kallo ta mishi tare da cewa, da ni? Eh, da ke, idan kuma ba za ki ba ne shikenan sai na tafi. Jimnur ta yi tare da cewa ban ɓata rai ta ɗan ɓata rai ta, ni ban ce ba za ni ba ya Abdallah. Amma fa gobe da azumi za a tashi. Za mu sha ruwa a can, kina da zaɓi Nur. In kin ga ba za ki bi ni ba ki zauna abinki. Zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing ku like mu page na gaba.